Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaicona, kashi na 32 na marubuciya Sadiya Sakna, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Bayan dawo wasu Maryam shiru, ana jira ga wani canji amma babu. Tun suna saka raya suka sallama wa Allah ikon shi. Yanzu abin ya yi wa Sumayya sauƙi don ba ta zuwa makaranta, sai dai idan aikinta za ta kai da Tanu ya duba mata. Koyaushe tana wajen aikinsu, idan ta da kuma in an bata wani aikin ta yi, idan kuma babu ta bincika abin karatunta. Yanzu ta ƙara busy sosai, abin da Hajiya Aisha take santa da shi na jajircewa ya fara fitowa. Dan ji take da ita kamar tsoka ɗaya a miya. Hankalinta kwance take, ta saka aikinta a gaba. Wata rana ta je aiki da safe, wata rana kuma da yamma. Ko yanzu ma aikin za ta, riga da wando ne a jikinta na Pakistan, sai mayafin da ta yafa. Mai Napep ne sauke ta a ƙofar wajen, ta shiga da kafarta. Da yake ta ɗan yi sabo da mutanen wajen, kusan wata 3 kenan da zuwanta. Ofis ɗin Hajiya Aisha ta shiga kafin ta wuce nasu na ma'aikata. A zaune ta same ta tana duba wani abu a takarda. Sumayya, ke ce? An fito kenan? Iya Hajiya, aiki lafiya ƙalau. Namu akwai abin da nake so na faɗa miki. Mun yi da daraktan mu na Abuja kan cewa zan tura ki ƙara koyon aiki sosai. Dan sun buɗe sabon samfuri wanda ba mu da shi a nan. Ko ya kika ce? Amma sai lokacin da kika shirya. Ito idan har za a jira ba laifi, a bari sai na gama da makaranta tukuna, in ya so sai na yi sabis a can. Ina sabis ina zuwa wajen koyon ko? Ito kin ka shawara hakan ma. Ina ga hakan za a yi kam, Allah ya ba da sa'a ki gama din. Na gode da taimakon da kike min, Hajiya. Lakar ki da ba komai, na san idan kin koyo din za mu bunƙasa abun mu sosai. Ko ya kika ce? Ni fa harkar samu bana raina ta ko kaɗan. Dariya Sumayya ta saka kafin ta bar ofis ɗin. Lokacin da Sumayya suka karɓo takardar su kuwa ta sabis, murna kamar ta nutse a ƙasa. Da gudu ta shigo gidan da yamma, dan tun safe suke can ana ta bikin samun nasarar gamawa. Waya ta daga ta kirawo Salma. Hello Aminiya ta, ya kike? Na samu nasarar karɓar takarda ta a yau. Ki shirya zuwa na Abuja, dan dama can na samu. Dan Allah ki ce min da gaskiya, amma na ji daɗi. A gidana zaki zauna dai ko? Insha Allah kuwa, ki kwantar da hankalinki, ina nan zuwa. Na so cike garinmu ma dan ba za su bani ba ne, ba da hanya. Da ba dan haka ba kin san ba zan zo gidanki na zauna ba. Kar ki ce komai, tunda zaki zo din shikenan. Da daddare Saman na zaune shi kadai a falo da waya a hannunsa. Sumayya ce ta je gefensa ta zauna ta ce, "Barka da dare." Bata yi tsammanin zai amsa ba, sai kuma ta ce mata, "Barka. Dama na karɓo takarda ta ce ta yin sabis yau. Zan yi ne a garin Abuja, can aka yi posting ɗina." Ya yi kyau, Allah ya taimaka. Yaushe zaki tafi? Wani satin ne. Allah ya kai mu, amin. Daga haka Sumayya ta karɓi takardar tata da ke wajensa da ta bashi ya gani, ta nufi ɗakinta. Washe gari ta je gida ta musu sallama. Shi kansa Abba ya ji an ce ta koma makaranta, bai ɗauka da gaske ba ne, sai da ta ce masa za ta tafi sabis. Fatan alkhairi ya mata har da kuɗi ya bata don ta yi guzuri. Shirye-shiryen tafiya Sumayya take, ita ma Hajiya Aisha ta yi mata ihsani sosai, har da kuma takardar da za ta nemi ma'aikatar shugabannin nata da suka buƙaci Sumayya ta je. Shi ma Ahmad kuɗi mai yawa ya bata ranar da za ta tafi, ya kai ta tashar shiga mota tare da mata fatan alkhairi. Duk da ba wata magana suke ba, amma kuma rabuwa da gidan da za ta yi sai ta ji babu daɗi, musamman ma Maryam da suke zama wani lokacin su hirar su. Da mamakin ɗan sauyawar Ahmad ɗin ta bar garin, koyaushe sai ya dinga abin da bata yi tsammani ba. Bayan shekara ɗaya abubuwa da dama sun faru. Sumayya ta gama sabis ɗinta har ta karɓi satifiket na shaidar gamawa. Farin cikin da ta ji da kuma jinjinawa kanta da ta yi karatona. Sannan kuma ta dawo da shaidar ta na ƙaran koyon ilimin design na zamani wanda ake yayi. Hajiya Aisha ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba. Salma ta haihu, ta haifi ɗanta namiji, dan Sumayya tana can ma ta haihu. Haka Humaira ma matar yayi Mu'azzam ita ma ta haifiyar ta mace.
Zainab ana ce mata Yusra mai sunan Hajiya Mama. Anti Maimuna kuma mijinta ya kara mata kishiya, kullum yanzu cikin masifa suke. Ita kuma Muhibba tukuna, amma tsohon ciki ne da ita. Kowane gida ya ci gaba, iya na su Ahmad aka saka wa ido. Dan yanzu mutane ya sun fara zargin ko haihuwar daga shi ne. Dan idan ita ma Maryam bata haihu ba, to Sumayya fa? Babu wanda ya san dawan garin. Allah bai bashi da ba, amma kuma aikin kasuwancinsa ya bunƙasa. Dan yanzu har kamfani ya shiga na haɗin gwiwa shi da 'yan kasuwa. Ahmad haihuwa kam shiru, kullum Maryam har ma da sauran dangi abin da suke jira kenan. Uwar gayya kuwa babu abin da ya dame ta. Ba ta ɗaga hankali ba, ba laifin yanzu ta shiga dutin abinci. Amma shiri kam har yanzu 'yar gidan jiya ce. Da alama kowa ya gane matsayin kowa a zuciyarsa. Amma kuma yarda da hakan shine ya zama abin matsala. Sumayya ce a zaune a katifarta, daga ita sai bes da kuma zani. Sai aikin danna system take tana shan lemo. Duk wani abu na gayu da amfani ta siyi kayanta. Ta siyi ɗan ƙaramin firiji da kuma kayan makulashe. Daga sun ƙare za ta siyo ta saka a firiji ɗinta. Banda decoration da ta yi wa ɗakinta abun sha'awa. Masa ƙofar ɗakin aka yi don ko da yaushe ƙofar a kulle take kamar wata munafuka. Cewa ta yi, "Waye? Ke da su waye a gidan?" "Mu uku ne." "Waye daga cikin biyun? Ke ba na son raina hankali, ki buɗe ɗakin nan, sauri nake yi zan fita." Tashi ce kamar an yi mata dole ta buɗe ɗakin. Ahmad ne a tsaye cikin wani farin yadi mai aiki. Ɗauke kansa da ya ga daga ita sai bes da kuma zani. Shi ɗin ma zanin sai ƙoƙarin kuncewa yake. Magana yake kasa kasa yana satar kallon jikinta, amma bata ji me yake cewa ba. Sake fitowa ta tare da cewa, "Me kace ne? Ban ji ka ba. Ka kira ni na ji ka yi shiru, aiki nake fa ciki." "Sannu sarkin aiki, ki ajiye aikin ki zo ki abinci, mai girkawa ta yi baki. Kuma ba ta jin daɗi, gashi iya mata ce za ta zo gidan tunda ku kun ki zuwa can gidan." La'akar da ta yi fushi. Zancen ai ba zancen ba bani abinci ba, ina zaune kuma ku kuka so hakan ai. An bani girki ne naki, ku kuka ga za ku iya shi yasa kuke yi. Bari na shirya na fito to, sai ka dawo, ka yi kyau. Daga haka ta shige ɗakin da sauri tare da bugo ƙofar da sauri. Murmushi ya yi ganin ta fita da gudu kamar yarinya. Ya ɗan yi minti kamar 2 yana kallon ƙofar kafin ya jijjiga kai ya bar wajen. Ita kuwa tana shiga ɗakin jingina ta da bakin ƙofar tana mai da numfashi. Marin fuskar ta ce tana murmushi tare da cewa, "Kai, me ya same ki ne? Tun sanda ya dawo ne sai na dinga takalar Ahmad da zolaya." Wata zuciyar ce ta ce mata dan shi ma yana biye miki ne. Fuska kika gani shi yasa kika yi mishi haka. Eh, da kuma hakan, bari na shirya na je tara tsohuwar da abinci mai ɗan laushi. Shafshaf ta fara aikin ta gama, don yanzu kwata-kwata bata san wani abu wai shi san jiki ba. Kullum cikin wani abun take. Har ta kai bakin ƙofar ɗakin Maryam din za ta shiga, sai kuma ta dawo don ta kula kwanan nan Maryam din sai a hankali. Kullum cikin ɓacin rai take, abu kaɗan za ta ɗauke shi faɗa, shi yasa take ƙoƙarin rage shiga sabgar tata. Tana cikin kwashe abincin ta ji sallamar iya. Ahmad ne ya kawo ta, tun daga bakin ƙofar take mita. Sallama dai, ina 'yan gidan suke? Da ba ku neme ni ba, ni na neme ku, kuma ba a banza ba dan bana barin ko ta kwana. Sannu dattijuwa mai ran ƙarfe, za mu biya ki da goro kuwa farare masu laushi. Ki wasa haƙoranki. Zama suka yi aka fara gaisawa. Bakin iya bai mutu ba sam. Lekawa ta bata ga Maryam ba, hakan yasa ta ce, "Ina kuwa mai ramu? Ban ganta ba, ko jikin nata ne ya tsanani ne?" "A iya, bari na dubo ta na ce mata kin zo." Ahmad ne ya tashi da sauri ya nufi ɗakin Maryam ɗin. Ya bar wajen daga Sumayya sai ita. "Iya, ina inna Ramma? Bata biyo ki kun zo ba?" Ƙasa da murya iya ta dole za ta yi gulma ta ce, "Me za ta zo yi ita a dole wai gidan ɗan fari ne. Kuma fa tana son zuwa ko za ta ga gari, amma ta ƙi ta zo ta yi zamanta, ita ta sani. Ai ni kam na fito yau na sha iska ta ko?" "Ai kuwa dai kin fito shan iska. Iska kuwa za ta ganki, bari dai rana ta yi sanyi sai mu zagaye gidan ko. Wallahi kuwa yar nan mu sha iska." Dariya Sumayya take yi mata, musamman idan ta ce iska za ta sha. Ita kuwa bata kula ta ba, sai sababinta ta ci gaba da yi. Suna cikin magana ne Maryam ta fito ita da Ahmad yana gabanta tana bin shi a baya. Fuskar na daure ta zo ta zauna. Ciki ciki babu sakin fuska kamar an yi mata mutuwa ta gaida iya. Sumayya kuwa bata ma kalli inda take ba, ita ma bata kula ta ba.
Sama sama idan aka yi magana take saka baki, gashi idan aka tambaye ta sai ta ce babu komai. Kowa dai kallon ta yake, ba dai lafiya ba kam. Wajen cin abinci suka nufa, har Maryam din sai an yi magana sai ta kalli mai yin maganar kawai, ko kuma idan an tambaye ta ta bada amsa. Daga ganin fuskar ta kasan haushin wanda suke kusa da ita take ji. Sakwara da miya Sumayya ta yi ta buɗe tana kallon miya. Dama dan ita ta yi, ta san tana son ta sosai. Iya, surprise, kalli me aka dafa kafin ki zo. Dariya Iya ce tare da cewa, kai wannan, kai wannan, yau an mun sauka kam. Ni ina na ga na bar miki mijin nan ma. Ina gani zan bar miki mijin nan ma na hakura, gaskiya ba zan iya ci akan bencin nan ba, in dai tuwon doya ne bari na koma ƙasa. Ki kawo min nawa ƙasa. To shikenan iya, bari na zuba miki. Daga Maryam Ahmad zuba wa Iya da Sumayya ido suka suna kallon su. Daga ganin su kasan sun daɗe da sanin juna. Kallon ta Ahmad yake da yadda take dariya da kuma yadda ɗabi'unta suke a kwanan nan. Sai yanzu yake ganin ainihin Sumayya da ya faɗa soyayya da ita akan fuskarta. Ƙaramar Sumayya mai saukin kai da fara, ba Sumayya yar jami'a budurwa da ta saba gasa mishi aya a hannu ba. Kuma abin mamaki duk kala ukun ita ce. Rayuwa mai juyi juyi. Zuba abincin da take suna magana da Iya, bata ma kula da kallon da Ahmad yake mata ba har sai da ta mika masa nashi abincin. Saurin ɗauke kansa yana wayan cewa amma ya makara, ta gan shi sarai. Ita ma kuma ta sani, sai ta gyaran murya kawai. Na abin da yake faruwa a wajen akan idon Maryam yake wanzuwa. Dan mayar da su ta yi tamkar TV. Sai sanda Sumayya ta miƙa mata nata abincin tukunna ta mata yar godiya kaɗan kafin ta sa shi a gabanta. Cokalin ta ɗauka ta yanki sakwara ta kai bakin ta, tun kafin ta haɗiye take jin wani tashin zuciya saboda bata saba ba kuma ta san ba rashin lafiya take ba. Sai kawai ta basar ta haɗiye abincin. Ai kuwa take ce bai san zama ba. Ƙoƙarin aman da Maryam take ne yasa dukkanin su hankalinsu ya koma kanta. Tashi ce da gudu tana rufe baki ta hanyar ɗakinta da gudu. Banɗaki ta nufa ta fara kela amai. Bayan lomar abincin da ta zubar har da wanda ta ci ma da safe. Amma har sannan bata daina aman ba. Duk ta galabaita, jikinta yayi sharaf. Ahmad ne ya tashi ya bi ta da farko don ganin me yake faruwa. Daga baya jin aman ya ki tsayawa ya sa Sumayya ita ma ta bi bayan su da sauri. A bakin ƙofar banɗakin ta samu Ahmad, ita kuma Maryam tana gaban sink ɗin. Ƙarasawa ta yi hankali wajen matsawa Ahmad ya yi kusa da ita ya riƙe ta don baki ɗaya ta galabaita sosai. Dan ma ta yi sa'a aman ya tsaya. Shiga ban ɗakin Sumayya ta ta wanke inda Maryam ta yi aman. Dan yau ne karanta na farkon shigowa ɗakin Maryam ɗin. Ba laifi, yana da kyau kam dan yayi kusan ukun ɗakin ta a girma. Balle kuma kayan ciki. Lokacin da ta fito daga ban ɗakin har ya taimaka mata ta saka wani kayan. Har sannan jikinta a mace yake, sai mai da numfashi take. Kallon Sumayya tare da cewa, je ki ɗaki na ki ɗauko min key ɗin mota. Ɗazu na ajiye shi a gefen durowa, ina ga gwanda mu tafi asibiti. Amsa Sumayya ta tare da barin ɗakin ta nufi ɗauko mishi key ɗin. Fitowa ya daga ɗakin yana tallafa da ita yayin da ita ta yi ta yi sayin da suke tana cewa, ikon Allah. Abin har ya kai haka ne, me ya same ta ne, ko dama ba ta da lafiya? A iya, lafiyar ta kalau, sai dai kwanan nan yanayin halayyar ta sai a hankali. Yanzu dai ku zauna a gida, bari mu je mu dawo. To shikenan, Allah ya sauwaƙe. Sumayya ce ta miƙa mishi key ɗin tare da faɗin, Allah ya kiyaye. Daga haka suka shiga mota sai asibiti. Aka bar Iya da Sumayya a gidan. Shiru shiru ba su dabaru wajen yamma, Iya sai mita take. Ita kam za ta tafi gida. Shi bai kira ya faɗi halin da ake ciki ba, shi kuma bai dawo ba. Duk ta fita daga hankalinta, sai Sumayya ce ma take kwantar mata da hankali. Ƙarar motar su ne yasa Sumayya kallon bakin gate ɗin, don dama a harabar wajen suke zaune. Sumayya ce ta ɗebo wa Iya kayan makulashe tana sha suna taɓa hira. Bayan Ahmad ya fito daga motar ne ya ƙarasa ya buɗe wa Maryam, wacce take tafiya a hankali sai kaffa kaffa yake da ita kamar mai tsoron kar wani abin ya rabe ta. A hankali suke tafiya, sai wani narkewa take tana karyar da kai kamar kadangaruwa. Tun kafin su iso wajen haƙoran Ahmad suka yi wa Sumayya welcome kamar an masa albishir da aljanna. Yana ƙarasowa ya rungume Iya wacce take zaune abin mamaki. Shi ma mamaki, ita ma mamaki abin ya bata. Iya, Maryam ciki ne da ita ashe har tsawon wata 4, amma ba mu sani ba. Ƙibar da ta kuma rashin jin daɗi, ashe ciki ne da ita Iya. Masha Allah, masha Allah, kai wannan abun daɗi har yaushe. Ashe rabon yana tare da mu ba mu sani ba. Kai wannan abun murna ne kuma fa ya ci a ce mun kula. Ka san abinka da mutum baya kawowa. Shi yasa Allah ya ɗaya baya albarkace shi. Mazaraka ta ta huta, ai mata abin da za ta ci sai ta ci ko. Jikin ya har rawa yake, banda Ahmad da ya gagara rufe bakinsa don murna. Ita kuwa Maryam sai wani ƙara da take tana shagwabewa. Ita dai Sumayya ta tsaya tana kallon ikon Allah kawai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.